أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiya wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji alaihi rahmatullah. Za mu tashi akan babin da yake bayani akan almunada. Idan aka ce almunada, ana nufin wanda aka kiranya, wanda aka kira shi ta hanyar amfani da ya ko kuma ɗaya daga cikin ‘yan uwanta. Kamar in ce ya Ali, ya Muhammadu, to wannan Aliyu ɗin da Muhammad ɗin shine almunada, domin shi aka kira. Allah ya masa rahama ya ce almunada khamsatu anwa'in, almunada nau'i biyar ne. Nau'i na farko shine almufradul alam, mufrad kuma alam, sunan yanka. Abinda ake nufi da almufrad a nan ba ana nufin mufrad da yake kishiyantar biyu da uku ba. A'a, ana nufin mufrad, ana nufin kalmar da take ba tarkibi ba ne, ma'ana ba haɗa jumla da ita ba. Domin a wajen malaman nahawu mufrad yana iya ɗaukar ma'ana biyu. Akan ce mufrad ana nufin abin da yake kishiyantar biyu da uku, shine abin da ake cewa al-ismu yanqasimu ila thalathati aqsam: mufrad wa muthanna wa jam'. To wannan ba shine wanda muke magana ba. Na biyu, sukan ce al-mufrad suna nufin wato al-lafzu al-mufrad ghairul murakkab, wato lafazin da ba a gina jumla da shi ba, ba a haɗa wata kalma da wata ba, sai zama kalma ɗaya tal suke nufi da al-mufrad. Misali, idan na ce da kai waladun, mufrad ne, domin ban haɗa shi da wata kalmar sun ba da wata ma'ana ba. Waladani mufrad ne, ma'ana kalma ɗaya ce, ba a haɗa ta da ta biyu ba. Auladun duk mufrad ne a wannan babin, domin ba a haɗa ta da kalma ta biyu ba. Amma inda zan ce misali alwaladu jalisun, kaga na haɗa kalmomi ƙwaya biyu sun ba da jumla. Ko da jumla ɗin mufida ce ko da ba mufida ba ce, matuƙar na haɗa kalmomi ƙwaya biyu zuwa uku suka gina da juna, to shikenan wannan kalma ɗin ta zama al-murakkab, ta zamanto al-murakkab. Mufrad kuma ita ce kalma ɗaya kafin a haɗa ta da wata kalmar. To wannan shine wanda muke magana a wannan babin, shine ya ce al-mufrad al-alam, wato kalma ɗaya wacce take bata zama jumla ba, sannan kuma al'alam kuma sunan yanka ne. Wannan shine nau'i na farko na almunada. Me ake nufi da sunan yanka? Ma'ana sunan da aka raɗawa mutum. Kamar misalin da na ba da, in ce ya Aliyu, kaga Aliyu a nan almunada ne, kuma suna ne mufrad. Me muke nufi da mufrad? Ma'ana ba jumla ba ne, ba tarkibi ba ne. Sannan al'alam ne domin sunan yanka ne. Ya Zaidu, kaga mufrad ne al'alam. To wannan shine. Nau'i na biyu, Allah ya masa rahama ya ce wan nakiratul maqsuda, da nakira wacce aka nufata, wacce aka ayyana aka nufaci wanda aka kira. Abin da ake nufi da annakiratul maqsuda, a samu suna nakira, ma'ana ba sunan yanka ba ne, ba ma'arifa ba ne, suna ne nakira, irin su waladun, bintun, ɗalibun, kaga suna ne sha'i'un fi jinsi. To sai kuma in kira wannan suna, kamar in ce ya rajul, ya walad, ya bint, ya Sheikh, kaga wannan duk wannan annakira al-maqsuda ce. Me yasa ya zama nakira ne kai? To me yasa ya zama al-maqsuda? Saboda idan na ce waladun, kaga ai ba a san wane yaro ba ne. Yayin da na ce ya walad, ya kai wannan yaro, har yanzu ba a san wane yaro nake nufi ba, domin yaran suna da yawa. Amma wanda na kalla, qasadtuhu bi nadhri aw qasadtuhu bi isharati ilaihi, wato wanda na nufata ta hanyar kallonsa yayin da nake kiran, ko ta hanyar nuna shi da hannu yayin da nake kiran, to kaga a nan ya zama al-maqsud, shi kansa wannan wanda na kira din. Shikenan wannan nufatar tasa da na yi ta ayyana min wa nake nufi. Sai na ce ya rajul, sai na kalle ka, kaga dole za a ce da kai, ka san da kai nake, mutane ba wanda zai ce da shi nake. Amma da na ce ya rajul, ban fuskanci kowa ba, to har yanzu ana buƙatar an ayyana wa nake nufi, domin an nakira ce, ban yi bata kasance al-maqsuda ba. To wannan shine an-nakiratul maqsuda, ka kira nakira, wato ka kira sunan wani da sifarsa, wato nakira, sai kuma ka ayyana shi ta hanyar kallonsa ko nuna shi, wanda in baka yi haka ba dubban mutane suna iya shiga ciki. To wannan ita ce an-nakiratul maqsuda. Kamar in ce tafaddal ya rajul ko khudh hadha ya rajul, kaga wanda na fuskanta na ayyana shi. To wannan shine nau'i na biyu na almunada. Nau'i na uku shine wan nakiratu ghairil maqsuda, nakira wacce ba a nufata ba. Nakira ghairul maqsuda, wacce ce an nakiratu ghairul maqsuda?
Kamar in kira wani ba tare da na yi ishara zuwa ga rabba ko na ayyana shi ba. Misali ma ban gan shi ba, ba na ganin sa a sanda nake maganar. Kamar misalin ce ittaqillaha ya rajul, ina magana ba da wani ba, ma'ana wa'azi ne, kowa zai iya shiga ciki. Ko kuma in ce mutum yana cikin, ina so wani ya taimaka min misali, sai in ce ya rajulan misali, ya wani mai mutum, wato kaga kowa yana iya zuwa. Ya insanan, ya kai wani ɗan adam, ma'ana duk wani ɗan adam yana iya zuwa, wani dalili yasa na kira shi. Kamar ka je cikin maka aji kana so ka kira ɗalibi, baka ayyana wani ba, kana daga bakin ƙofa sai ka ce ya ɗaliban, ya kai ɗalibi, kaga kowane irin ɗalibi zai iya zuwa. Saɓanin in ce ya ɗalib kuma in kalli wani ko in nuna wani. To wannan ita ce annakiratu ghairul maqsuda. Sai na uku, shi na huɗu kai, shine al-mudafu al-mudaf, wato nakira a wannan al-munada al-mudaf. Me ake nufi da al-munada al-mudaf? Shine wato a samu al-mudafu wal mudafu ilayhi. Kamar in ce a misali rasulun, kaga zan raba rasulu zuwa ga Allah, kaga in ce rasulullahi, kaga rasulu al-mudaf ne, lafzul jalala al-mudaf ilayhi ne. To idan suna al-mudaf wal mudaf ilayhi ne, in zan yi kira kamar rasulullahi, kamar habibullahi, kamar Ibnu Umar misali, kaga Ibnu mudaf ne, Umar mudafun ilayhi ne. To wannan sunan na farko shi wanda shine al-mudafu, idan zan yi kira shi ake kira da suna al-munada al-mudaf. Shi na farkon wato shi al-mudaf, shi kuma al-mudafu ilayhi din wato na biyun ba ma buƙatar sa a wannan babin. Eh, shi majuri ne da'ima. Kamar in ce ya Rasulallahi, ya habiballahi, kaga al-munada ne al-mudaf. Washabihu bil mudaf, da wanda shi ba mudafin ba ne amma ya kama da mudaf. Shi da a samu sunaye ƙwaya biyu, na biyun yana da alaƙa da na farkon, makamanciyar alaƙar da al-mudaf wal mudaf ilayhi suke da ita, sai da shi kuma ba a idafa ba. Kamar in ce ya misali ya hasanan wajhuhu misali, wannan shine misali mafi fitowa, ya hasanan wajhuhu misali, ya kathiran ilmuhu, kaga wannan ashabihu bil mudaf ne, ba mudafin ba ne ba. To wannan kenan. Allah ya masa rahama ya ce fa ammal mufradul alam, amma mufrad wanda yake alam, wan nakiratul maqsuda, misalin mufradul alam mun ce kamar ka ce ya Muhammadu ko ya Umaru ko ya Zaidu, kaga mufrad ne, ma'ana ba jumla ba ne, kuma alam kuma sunan yanka ne, ba nakira ba ne. Wan nakiratul maqsuda, da nakira al maqsuda, kamar ka ce ya rajul, kana nufin wani ta hanyar nuna shi ko ishara zuwa garar, kaga ƙwaya biyun nan fayubnayani ala dhammi min ghairi tanwinin, ana gina su a bisa damma ba tare da tanwini ba, ma'ana za su zo da'iman mabniye ne ala dhammi. Sai ka ce ya misali ya Muhammadu, kaga ya harfin nida ne, Muhammadu a nan almunada ne almabniyu ala dhammi, almabniyu ala dhamm, kaga an gina shi akan damma min ghairi tanwinin, ba tare da sanya mai tanwini ba. Haka annakiratu ghairu annakiratu almaqsuda, kamar ce tafaddal ya rajulu, tafaddal ya rajulu, aqbil ya waladu, uhibbuka ya waladu misali. Kaga a nan wannan damma din sai zama mabniyun munada ne, annakira ne almaqsud, sai zamanto mabniyun ala dammi. To cewar malam min ghairi tanwinin, ba tare da tanwini ba, amma istidraki, ai baya buƙatar ya ce haka, baya buƙatar ya ce min ghairi tanwini, domin al-mabniyu la at-tanwin la yadkhulu fil mabani. A da haka baya buƙatar a ce min ghairi tanwinin, tun da dama mabniyi ne, shi kuma albina'u la yakunu minhu tanwin. Nahau ya ba da misali ya ce ka ce ya Zaidu, kaga ya harfin nida, Zaidu a nan almunada ne almabniyu ala dhammi. Ya rajulu, ya harfin nida ne, rajulu almunada ne almabniyu ala dhammi. Sai ce wa thalathatul baqiya, ukun sauran, waɗanne ne ukun sauran? Shine annakiratu ghairil maqsuda wal mudaf washabihu bil mudaf. Kaga ukun nan su kuma mansubatun ne la ghairu, mansubai ne, ma'ana ba bina'i ake musu ba, su mu'rabai ne, suna zuwa mansubun la ghairu, ba banda wani abin bayan haka. Misali sai ka ce misalin sa, ka ce misalin annakiratu ghairul maqsuda, mutumin da kake kira amma baka ayyana ba, kowanne ma na iya zuwa, kamar ka ce ya rajula, ya rajulan, ya rajulan misali, ya rajula misali, afwan, ya rajulan, haka ne zaka ce ya rajulan zai zama munawwan, tunda kaga ai shi mu'arab ne. Ya rajulan ma'ana kana kiran wani wanda baka ayyana ba. Ya shaykhan, ya wani malami, ma'ana kowane malami ma na iya zuwa. Kaga wannan shine annakiratu ghairil maqsuda, kaga shi mansubun ne bil fataha kamar yadda kake gani.